Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake dawowa ajinmu na koyon lissafi. Yau muna so mu ga multiplication of two digits by two digit number. Last class mun ga multiplication of one digit by one digit number, wato wanda digit ƙwaya ɗaya ake multiplying. So yau kuma za mu yi wanda digit ƙwaya biyu ne, nan digit biyu, nan ma digit biyu, su ne suke multiplying. Sannan kuma akwai method guda biyu da za mu using, akwai column form, sannan akwai expanded form. So bari mu fara da column form ɗin. Question na farko, under column form, za mu jera shi a column ne kamar yadda muka saba yi a baya. So idan za mu jera nan a digit biyu, nan ma digit biyu, idan za mu jera place value mu zai zama to me? Unit da kuma tens. Sai mu jera wannan ɗinmu, numbers mu 96 multiplied by 11 kamar yadda aka saba. In ba ku manta ba, kun ga mun jera su a column kenan. Ga column na unit, ga column na tens. 96 times 11, sai mu fara multiplying. Daga column na unit ake fara multiplying. So za ka ɗau wannan, sai ka yi multiplying duka digit biyun nan. In ka gama da shi, sai ka dawo ka ɗau wannan, shi ma sai ka yi multiplying digit biyun nan da shi. So yanzu muka fara da wannan 1 times 6. Bari na rubuta muku shi a gefe ta yadda za ku gane. Step na farko, za mu yi multiplying wannan ne, 1 times 6. Sannan step na biyu, sai ka yi 1 times 9. Step na uku, sai ka dawo nan, 1 times 6 shi ma. Sannan step na huɗu, sai ka dawo nan, 1 times 9. So shine abin da za mu yi. So na farko yanzu 1 times 6, ɗaya sau shida ko kuma shida sau ɗaya, ya za ku masa? Idan ka irga shida sau ɗaya, shidan zai sake baka. Haka idan ka irga tara sau ɗaya, shi ma taran zai sake baka. Idan ka irga shida sau ɗaya a nan, shi ma shidan zai sake baka, amma ba za ka rubuta shi a nan ba. Za mu yi shifting step ɗaya, 6 ɗin mu sai ya dawo nan wajen. Mind you, idan kuna multiplication, wancan da muka yi a last video, digit ƙwaya ɗaɗɗaya ne, shi yasa ko muke jerawa haka. Yanzu da wancan ne, da a ce babu wannan 1 ɗin, kawai wannan 1 ɗin ne muka yi 1 times 6, 1 times 9, shikenan an samu shine 96. To amma nan digit ƙwaya biyu ne. So kun ga kenan wannan shine na layin farko, wannan kuma shine na layi na biyu. To za mu sauko ƙasa. Mind you, idan za ka sauko ƙasan, ba za ka fara a nan setin unit ɗin ba, sai ka dawo setin tens. Yanzu idan akwai wani na uku ma, idan za mu sake saukowa, za mu dawo kan setin na 100 ne, daga nan za mu fara. Haka abun zai ringa tafiya diagonally. To haka ake wannan multiplication ɗin. So yanzu na biyu, 1 times 6, muna da 6. Sannan 1 times 9, shi ma muna da 9. So yanzu sai mu yi adding a answers ɗinmu guda biyu, wannan row guda biyu. So yanzu 6 ɗinmu plus 0, muna da 6. Sannan 9 plus 6, wato tara ka haɗa da shida nawa ne? Idan ka haɗa zai baka a 15. So amma ko bara mu ɗau duka 15 ɗin nan fa mu sa a nan ba. In ba ku manta ba, addition mun yi. So 15 ɗinmu za mu sa wannan na ƙarshen ne, sannan sai mu yi carrying wannan to the last row. Sai mu ce 9 plus wannan 1 ɗin, kaga ya ba mu 10. So za mu sa duka 10 ɗinmu saboda babu wani wajen da za mu sake carrying wannan 1 ɗin. In muka ce za mu sa 0, in ka ce za ka yi carrying wannan 1 ɗin, to babu wani row a gaba. So kun ga mun zo ƙarshe, sai mu sa duka 10 ɗinmu. So yanzu a taƙaice wannan shine multiplication ɗin a wannan number ɗin. Bari mu gwada shi expanded form ɗin ku ga yadda ake yin sa. 96 times 11. Idan a expanded form ne, za ka yi expanding wani number daga cikin numbers guda biyun nan ne. Yanzu bari mu yi expanding wannan 11 ɗin. So 96 multiplied by, sai mu yi expanding ɗin wannan 11 ɗin, kaga 10 plus 1. 10 plus 1 shine zai ba mu 11. So sai mu ce 96 times 10 plus 96 times 1. 96 times 10, wannan bracket ɗaya, plus 96 times 1. So idan muka yi haka, 96 times 10 zai ba mu nawa? Idan kuka je kuka yi multiplying, zai ba ku 960 ne. Sannan plus 96 times 1, shi kuma zai ba mu 96. So idan ka yi adding ɗin a wannan answers ɗin guda biyu, zai baka nawa? 1056, kamar yadda muka samu a nan baya. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan muku yi subscribe YouTube channel ɗin mu ba ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku yi sharing videos namu. Mun gode.